أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuma barkanmu da saduwa a yammacin yau Asabar, wanda ya zo daidai da 8 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1445 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 23 ga watan Septamba, shekara ta 2023, wanda yau wannan shine jerin karatunmu zama na 10, wanda insha Allah za mu tashi akan alhukumu tasi, alhukmu bi bara'atir rahim. Za mu tashi akan hukunci na 9, wanda yake magana ga hukunci da kuɓutar da wato mahaifa. Za mu zo mu gane me yake nufi a ciki. A yan wadawan ba su manta ba, mun kasance muna karatu akan hukunce-hukuncen da suka shafi jinin al'ada, wanda malami ta jero mana su, wanda yau kuma cikin ikon Allah za mu tashi a na 8, wanda satin da ya gabata mun tike a hukunci na 8, wanda muka yi magana akan yadda za a yi lissafin idda, wanda in mai sauraro bai manta ba mun faɗi daki-daki kamar yadda malam ya rubuta a littafi tare da hujjoji, wanda insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara karatun mu kai tsaye. Malam yake cewa alhukmu tasi, hukunci na 9, alhukmu bi bara'atir rahim, hukunci da yake nuna kuɓutar da wato da mahaifa. Shine malam yake cewa ai bi khuluwihi min alhamli, ai ta yadda za a gane cewa wannan mahaifar ba ta ɗauke da ciki. Wa hada yahtaju ilayhi kulla mahtija ila al-hukm bi bara'atir rahim. Irin wannan ana buƙatar a sani cewa mahaifa da ciki ko babu ciki, lokacin da aka zo za a yi bayanin hukunci na kuɓutar da shi mahaifa ɗin. Malai yake cewa ƙarƙashin wannan walahu masail, akwai matsaloli kamar haka. Matsaloli suna da yawa, shine malai ya kawo mana ɗaya daga cikinsu. Minha, daga cikinsu shine yake cewa idan mata shakhsun an imra'atin yarithuhu hamluha. Idan mutum ya rasu ya bar matar shi ɗauke da ciki, to wannan abin da yake cikin cikin shi ma za a raba gado da shi. Na fata mun fahimta. Wa hiya zatu zawjin, ita ce wacce take da miji kenan, matar da mijinta ya mutu aka bar tare da ciki, to abin cikin za a abin zai shi ma za a raba gado da shi. Malaka ta fa inna zawjaha la ta hatta tahid, shi miji ba zai kusanci matarsa ba dama har sai ta yi jini. Aw ya tabayyana la aw ya tabayyana hamluha, ko kuma cikin nata ya bayyana. Fa in tabayyana hamluha, in kuma ciki ya riga ya bayyana, hakamna bi irthihi, za a yi hukunci da gado. Wato in ciki ya riga ya bayyana shi kenan za a yi hukunci da cewa zai gado, za a raba gado da shi. La hakamna bi wujudihi hina mauti murithihi, malai yake cewa kuma za a yi wato hukunci ne da samuwarsa shi cikin kenan, hina mauta maurithihi, lokacin da wato wanda za a ci gadon nashi ya rasu, mijin kenan. Malai wa in hadat hakamna bi adami irsihi. Wannan shine hukunci na tara kenan. Malai yake cewa al-hukm al-ashir, hukunci na 10, wanda shine kusan na ƙarshe a cikin hukunce-hukuncen da suka shafi jinin al'ada. Malai yake cewa wujubul ghusli, wajibcin wanka. Shin wanda ta yi jinin al'ada ta gama, shin za ta yi wanka ne ko kuma ba za ta yi wanka ba, kuma ya ake wanka? Shine abin da za mu karanta a nan.
Malik ya ce fa yajibu ala al-haid idza tahurat an taghtasila bi tatahhuri jami'il badan, bi tatahhuri jami'al badan. Wato wajibi ne ga wacce abunan ta yi jinin al'ada, jinin ta ya riga, idan tahurat, idan bayan ta yi tsarki, wajibi ne ta yi wanka ta hanyar game jikinta gaba ɗaya da ruwan kenan, ta game jikinta gaba ɗaya ko ina ruwa ya tabbata, abin ya taɓa. Wannan shine wajibcin wanka. Na fata mun gane. Wasu sifofi daga baya kuma wannan sifofi ne na cikar kamala, wanda ya yi wannan siffan ya fi wanda ya yi na baya abin lada. Malaka cewa li qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama, wannan kuwa dalilin da aka ce wajibi ne mace ta yi wanka ruwa ya game jikinta gaba ɗaya shine saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam li Fatimata binti Abi Hubaysh, saboda faɗin Fatima yar gidan baban Hubaysh, Annabi ke cewa fa idza aqbalat al haida, idan jinin al'ada ya zo, fada'i salah, ki bar sallah, wa idza adbarat, idan kuma ya tafi jini ya kare, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa faghtasili wa salli, ki wato ki wanka kuma sai ki sallah. Ina fatan mun gane. Wannan yana daga cikin dalilin da yake nuna cewa wajibi ne duk wanda jinin ta ya tsaya ta yi wanka kuma ta ci gaba da ibadanta, sallah da sauransu. Wani hadisi rawahu al-Bukhari, Bukhari ne ya rawaito shi. Sai malai yake cewa wa aqallu wajibin fil ghusli, mafi ƙarancin wajibi a lokacin wanka, wato wajibi wanda dole wannan sai shi, sai da shi tukunna ma wanka yake, ake cewa an yi wankan tsarki ko wankan janaba kamar yadda ake faɗa. An ta'umma bihi jami'a badniha, shine ruwan ya gaba, ruwan da za ta yi wannan tsarkin da shi ya zamanto ruwan ya gama jikinta gabaki ɗaya. Duk lokaci da ruwa bai gama jiki ba, to duk wani siffofi da aka kawo na yin alwala da kaza, wanka bai gama cika ba. Dole mana me wanda ta gama jinin al'ada ta tabbatar. Jama'a sai haƙuri, yau network yana ta fluctuating. To ta tabbatar lokacin da ta zo wanka, wato ruwan ya gama jikinta baki ɗaya. Hatta ma tahta sha'r, malaka ce har abin da yake ƙarƙashin gashi, ma'ana fata kenan. Kar mace ta ce a tana da kullun gashi da yawa akan ta, ruwa ba ya isa, dole sai ta sa ruwa sosai, ruwa ya taɓa wannan fatan ka, shine wanka yayi. Ina fatan mun gane. Wal afdal, malaka ta siffan da yafi kuwa na yin wankan shine an yakuna ala sifati ma jaa fil hadis, ya kasance a siffar da ta zo a cikin hadisi anin nabi sallallahu alaihi wasallam, da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa abuna afwan, haisu sa'alatu Asma'u bintu Shaklin, lokacin da Asma binti Shakl ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ghusl al-haid, ta tambaye shi cewa ya ake yin wankan jinin al'ada. Na fata mun gane. Haka sahabbai mata da mazan su suke mu'amalanta. A lokacin da Nana Aisha take yaban mutanen Madina, take ce musu, take cewa madalla da matan Madina wanda kunya baya hana su fahimtar addininsu. Ma'ana abin da shige musu duhu, su suna so su bauta Allah ala basiratin, da ilimi. Ba sa so su je su bauta Allah da kawai kwatance-kwatance da wani abu, suna so su bauta Allah da ilimi su samu lada. Saboda wannan wankan ma lada ne, tunda Allah ne da Annabi sama suka ba da umarnin aiki. Kenan duk abin da mutum zai yi na ibada, ko ma ya yake ganin sauƙinsa, lada ne. Na fata mun gane. Shine lokacin da ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu na ita Asma kenan ta tambaya Annabi ake wankan jinin al'ada, fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce wacce tashi yin wanka za ta ɗauki ruwanta, ruwa kenan da za ta je ta yi wankan, kuma wasidrataha, da magariya, fatahura fatahsina at-tahur, Sai ta yi tsarki, wankan tsarki, ta tabbatar ta yi tsarki mai kyau, shine fatahsina at-tahur, ta kyautata wannan wankan. Thumma tasubbu ala ra'siha, yanzu annabi yana kwatanta yadda za ta yi, sannan ta sanya a kanta wato ruwan nan, ta sanya wannan ruwan a kanta, fatadlukuhu dalkan, ta cuccuɗa kan nata cuccuɗawa. Ta cuɗa kanta sosai sosai har sai ta taɓo wato shu'una ra'siha. Shu'un shine asl, wato tushen gashinta, ma'ana fata kenan inda gashi yake fitowa, ta sa sosai ruwa ya taɓa. Thumma tasubbu alaiha alma, sannan ta ƙara kwara ruwa a jikinta gaba ɗaya kenan bayan ta gama na kan nata. Thumma ta'khudha fursata mimsaka, sannan ta ɗauki abin da ake ce masa fursa mimsika, shine ma yake cewa ay qit'atu qimash, wani ɗan guntun yanki ne ko kyalle, fiha misk, wanda ake sa almiski a cikin shi, ake wato shafa masa almiski, fatatuhura biha, sai ta yi tsarki da shi. Faqalat Asma, sai sahabiyar na Asma take cewa kaifa tatuhuru biha, take ƙara tambaya na sassan, shine kamar magana da muke da farko na cewa kama abin matan Madina su ba kunya baya hana su sanin addinin su. Gashi na annabi ya ce sai ta yi tsarki abin, sai ta yi tsarki da kyalle wanda yake kunshe da turare. Yanzu misalin a lokacin mu ne yanzu ya mata su ce kunya ba za su tambaya ba ya tsarki da a ce tsumma kuma da turare a yi tsarki da shi, ai abin tambaya ne. Shine nan take sai wannan sahabiya Asma sai take cewa kaifa tatuhuru biha, yanzu ta yaya za a yi tsarki da wannan tsumma mai ɗauke da turare? Faqal ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallama bi abin da yayi mamaki akai ba za ta gane ba. Sai annabi, sai Aisha nan take, Aisha radiyallahu anha nan take faqalat, sai ta ce la, sai faqalat la, sai ta ce mata tattabi'ina athara dam. Abinda annabi yake nufi da tsarki da wannan tsumma mai ɗauke da turaren shine bayan kin gama wanka kin yi a siffan da ya kamata, sannan sai ki zo wannan inda jini ya fuffuge tattaɓa a jikinki, jinin al'ada, sai ki bi shi, shine tattabi'ina atharar dam, za ki bibiye inda wannan gurbin jinin yake, ko da babu jini a lokacin inda yake san ya tattaɓa jikinki, sai ki goggoga wannan tsumma da yake ɗauke da almiski. Wanda zai kaga almiski turare ne mai ƙanshi, zai ɗauke warin shi jinin, sannan kuma zai sa jikinta ba zai wari ba saboda wannan jinin. Ina fatan mun gane. Wannan shine hikima kaɗan daga cikin hikimar da sa za a yi wannan tsarki da wannan tsumma. Kun ji hikimar hadisi annabi sallallahu alaihi sai ya fito. Sannan kuma ga wanda zai isar da ilimi, nan akwai tambihi da za a yi, shine ba kowane kalma ba ce misali ka san tana da nauyi ko kuma masu sauraron ka in sun ji za su ji cewa ya za a faɗi wannan kalmar, ko kuma su ji wani iri a jikinsu. Ƙila matar ta da ‘yarta suna sauraron karatu, ka zo ka faɗi maganar da dukansu biyu su ji kunya. Wannan kunyan zai iya, ba wai laifi ba, amma zai iya haddasa waɗannan su ba ko uwar ta girma zuwa karatun ita da ‘yarta, ko kuma ‘yar ta daina zuwa karatun, ko kuma dukansu biyu ma su daina zuwa saboda suna jin kunyan misali gaban mamarta ta faɗi kalmar da ita ta ji kunya ko wannan. To mutum sai ya ƙoƙarin sakaye wasu kalmomin inda hali, gwargwadon hali, ya sakaye yanda za a fahimce shi kuma cikin hikima, yanda kowa zai gamsu ya ji cewa ba tare da ya kalli na gefensa, ko kuma kamar yadda muka faɗa wata ta zuwa da mahaifiyarta ko kuma mahaifiyarta zuwa da ‘yarta. Ina fatan an gane. Sai a kiyaye irin kalmomin da za a zo ana fassarawa da su, gwargwadon yadda ka samu mutanen, gwargwadon yadda za ka na musu fassarar da za su fahimta. Allah ya samu dace. Wannan hadisi rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito shi. Sai malai yake cewa la yajibu naqdu sha'r ar-ra's. Malai yake cewa ba wajibi ba ne mace ta kulle daurin da yake kanta, in ma kitso ne, in ma akwai gashi da yawa a kanta misali har tana iya daure shi, to ba dole ba ne sai ta warware in za ta zo wanka, ko kuma mai kitso ta ce a yanzu sai na je na tsefe kitso na kuma in sake. A wankan da wankan janaba da wankan jinin al'ada duka wanka iri ɗaya ne. So mace idan ta zo irin wannan wankan ba za ta Ba za ta abu nan ba, ba za ta warware kitson da yake kanta ba. Allah samu dace. Shi malaka cewa wala yajibu naqdu sha'r ar-ra's, ba wajibi ba ne mace sai ta kunce daurin da yake kanta, ko kitso ko daure din, illa ne kuna mashdudan, sai fa in daurin an yi shi sosai ne, misali wanda take iya ɗaura gashinta ta ɗaure sosai inda ruwa ba zai shiga gashin ba. Ina fatan mun gane. Bi quwwa, mana a ɗaure sosai, bi haythu yakhsha, ta inda za a ji tsoron Allah yasilu al-ma'a, ay Allah yasila al-ma'u ila usulihi, har ma a ji tsoron kan ruwa ma bare ma shiga kan nata ma balle abun gashin ba, balle har ya taɓa fata. Idan gashi ya kasance a ɗaure ne sosai inda ruwa ba zai ratsa shi ba, to wajibi ne a kunce shi. Sannan ko kitso ne ma idan galibi ba a cika ma kitson da za a sa ruwa ba zai ratsa ba, amma in gashi ne da za a ɗaure nan dole a tabbatar idan su daga baya sai a ɗaure shi kenan. Wannan lima fi sahih Muslim, dalilin malam da ya kawo wannan magana na wato abin da ya shafi kitso ko ɗauri din shine ke cewa dalilin saboda abin da ya zo daga cikin Sahih Muslim min hadisi Ummi Salama radiyallahu anha, daga hadisin Ummu Salama Allah kara mata da annaha sa'alat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, lalle ita fa ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qalat, sai ta ce inni imra'atun ashuddu sha'ra ra'si, sai take cewa ni mace ce mai da nake ɗaura gashin kaina. Afa anquhu li ghusl janaba, sai take tambaya Annabi, yanzu to idan na zo yin wankan janaba, shin zan warware wannan kitson da yake kaina? Wa fi riwayatin lil haidati wal janaba, a wani riwaya kuma take cewa saboda jinin abin jinin al'ada ko kuma janaba, wankan janaba. Faƙala, saboda kamar da na faɗa muku a farko, wankan janaba da wankan jinin al'ada ko wanka na mafarki idan an yi ko wani abu, duka wanka da wankan juma'a duka iri ɗaya, da wankan idi duka wankan su. Sai Annabi sallallahu alaihi yake cewa a'a, bas abuna innama yakfiki, sani kawai abin da zai ishe ki an tahfi ala ra'siki thalatha hafayatin, kawai ki kwarara ko ki zuba ruwa a kanki zubawa uku, ki zuba su uku, ki zuba ki wanke ki cuccuɗa, ki ƙara zuba, ki ƙara zuba su uku, ki tabbatar ruwa ya shiga kanki inda ko ina ya taɓa. Wajaba afwan, thumma tufidina alayki alma'a tathurin, sannan sai ki zuba ki kwarara ruwa a jikinki, shikenan kin tsarki. Haka Annabi, wannan siffa ne da ta zo, shi siffa. Kun ga wannan siffan bata da alula a cikinta. To wannan ma ana ce mata sifatu ijza, shi ma yafi yayi. Akwai sifatu kamal, sani ba kuma ya kawo sifatu kamal, shine wanda za a yi alwala sannan a zo a yi wanke ɓarin jiki na dama, sannan za a wanke ɓarin jiki na hagu, sannan daga ƙarshe dan lokacin da aka zo alwalan ba za a wanke ƙafa ba. Daga ƙarshe bayan gama wanke ɓarin hagu da dama, a dama da hagu, sannan ya zo a wanke ƙafa, shi kenan an gama wanka. Wannan shine a taƙaice shine sifatu kamal, wannan wanda na faɗa yanzu, wanda kuma muka karanta yanzu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a yi, shi ma shi ana ce masa sifatu ijza, shi ma an ya isar. Sai mala yake ci gaba da cewa wa idza tahurat al-ha'idu fi athna'i waqti as-salam, wanda take jinin al'ada sai ta yi tsarki a lokacin ana lokacin sallah. Alal misali, kamar ana cikin lokacin sallah azhar, daga ƙarfe 1 misali, sai jinin al'ada abu ne sai tsarki ya zo mata. Wajaba alaiha an tubadira bil ightisal, malaki wajibi ne ta gaggauta yin wannan wankan, litudrika ada as-salah, saboda ta samu daman ta yi sallah din fi waqtiha, a lokacinta. Ina fata mun gane. Fa in kanat fi safarin, idan ta kasance kuma a cikin bulaguro ne jini ya yanke mata, ina fata mun gane wannan siffa. Mace ce take zaune a gidansu, Kaga kenan babu wani uzurin da zai sa a ce ba za ta yi abin za ta iya yin wanka ba. Kuma misali akwai ruwa a gidan, ba abin da zai sa ba za ta yi wanka ba dan jini ya tsaya. To in dai a lokacin sallah ne, daman dole ne ta yi wanka. To idan ya zo kuma lokacin sallah, to wajibi ta gaggauta in a lokacin sallah ne, kamar da ma da misali a ce ƙarfe 1:30 ko zuwa ƙarfe 2 jini ya yanke, to wajibi ne ta gaggauta yi wanka ta samu ta yi wannan sallah, saboda ta samu sallah a lokacin ta. Ina fata mun gane, kar ta bari lokacin sallah ya wuce. Fa idza kanat fi safarin, amma fa idan mace ta kasance tana cikin bulaguro, yanayi na bulaguro, ta je wani gari sai jini ya yanke, walaysa indaha ma'un, kuma bata samu ruwa ba, sai tana kan bulaguro ko kuma ya kasance a wajenta ɗin akwai ruwa, au kana inda ma'u ne kasance a wurinta akwai ruwa, walakin sai dai kuma ta khafu darar, sai dai tana tsoron cutuwan da za ta yi daga wannan ruwan, bi istimalihi, da wannan amfani da ruwan. Ina fatan mun gane. Ta yi bulaguro ko bata samu ruwa ba, ko kuma ta samu ruwan, misali ana tsananin sanyi, kuma ita a jikin yanayinta in ta yi wanka da ruwan sanyi zai iya cutar da ita, ta yi rashin lafiya ko kuma ma ya kai ya halaka ta ko wani abu makamancin haka. To au kanat marida, ko kuma ya kasance ba ta da lafiya ne, yadurruha alma, idan ta yi amfani da zai cutar da ita. Fa innaha, to a wannan yanayin, ina mun gane, tayammamu badalan an ightisali, za ta yi taimama ne wato a gurbin wannan wankan, hatta ya zula almani'u, har a samu lokacin da za a samu ruwa ɗin, thumma taghtasil, sannan sai ta yi wanka. Na ba mun gane wannan sura. A taƙaice abu biyu ne. Mace ce wanda take zaune a gida lafiya ƙalau, ga ruwa, misali a lokacin sanyi ga ruwa nan kuma tana da hita, sai jini yanke, tana cikin yanayin jinin al'ada sai ya yanke dab ko kuma cikin lokacin sallar azahar lokaci ya yanke, wannan ba ta da uzuri, dole za ta je ta yi wanka nan take kuma ta zo ta yi sallah. Sannan sai wacce zo take cikin yanayin bulaguro ko kuma ta samu ruwa, amma kuma ruwan abin zai cutar da ita saboda ba ta da misali ba ɗumi, saboda mun yi magana yanayin sanyi ne saboda mu gane babu ɗumi ruwan, ko kuma ba magana lokacin sanyi ba, za a iya samun yanayin da mutum zai iya jin rauni ko mace za ta iya jin rauni, wanka ba za ta iya da kowane irin ruwa ko raunin ruwa ya taɓa zai samu matsala. To irin wannan yanayin, ko kuma ta kasance ba ta da lafiya, ruwa zai iya cutar da ita, a wannan yanayin za ta yi taimama ne. Na fata mun gane. Amma fa taimaman mu fahimta, ba wai shikenan ta yi taimama shikenan ta gama wankan jinin al'ada ba, a'a, za ta yi taimama ta yi sallan wannan lokacin. Idan ta yi ta dawo gida ko kuma ta samu yanayin da ta samu ruwa wanda za ta iya amfani da shi, shikenan sai ta yi wanka. Amma wancan sallah nata yana nan, tunda ta yi taimama ne ta yi sallah. Allah sa dai mun gane. Malik ya ce wa inna ba'd an-nisa, ya ce saboda wasu mata tatuhuru fi athna'i waqti as-salah, zaka samu tsarki ya zo mata a cikin lokacin sallah. Ina fata mun gane, a yanayin lokacin sallah, misali ladani ya kira ran shiga sallah, ana cikin sallah kawai sai jini ya yanke mata. To irin zaka samu mata da yawa haka. Wato akharu salah ila waqtin akhar, har zuwa wani lokaci, misali tun lokacin azahar jini ya yanke, sai take ta je ta yi wanka har azahar abin la'asar ya shigo. Taqul, sai ka ji tana cewa innahu la yumkinuha kamalu tatahhur, sai ta ce a ita fa yanzu ba za ta iya abin ba ta da daman da za ta iya yin wanka cikakken wanka. Yau shine uzurinta, ko ba za ta iya yin cikakken wanka ba misali, ko ma a yanayin bulaguro ko a wane ne, saboda akwai option na taimama ɗin fi hadha alwaqt. Sai ta ce ita ba za ta iya wanka cikakke ba wannan yanayin. Walakin hadha laysa bi hujja, malaka cewa wannan dai ba hujja ba ne, wala udra, kuma ba uzuri, babu wani uzuri, li'annaha yumkinuha an taqtasira ala aqall alwajib, saboda ai za ta iya taƙaitawa a wajibi mafi karanci shine taimama ɗin, wa tu'addi salata.
Sannan sai ta yi sallah, kuma za ta iya yin sallah fi waqtiha, a lokacin ta za ta iya taimama ta yi sallanta, za ta iya yin haka. Thumma idza hasala laha waqtu si'a, sannan idan ta samu dama, tatahharat at-tatahhur al-kamil, sai ta yi tsarki cikakken tsarki. Ina fatan mun gane, saboda ana samun mata da yawa irin samun tsarkin ya zo da ni yanzu ai bayan da zan samu ruwa da yawa gidan ne, ko kuma ta je wani misali ko wani ma'aikata ko wani abu ta ce ta gida za ta yi har lokacin sallah ya wuce, ta yi taimama ta yi sallanta, ta ci gaba da sallolinta, in ta dawo gida sai ta yi wanka. Wannan shine abin da malam yake nufi a taƙaice. Tunda akwai ɗan sauran lokaci, za mu shiga fasali na biyar. Yanzu mun gama fasali na huɗu, yanzu duk abin da ya shafi jinin al'ada insha Allah mun dai ɗan taɓa abin da ya sawwaka, wanda duk wanda dai ya fahimci karatun ko kuma yake bibiyar mu sosai za ta fahimci yadda za ta mu'amalanci ubangijinta a lokacin da take jinin al'ada, sannan kuma za ta san yadda za ta yi idan jini ya yanke ko kuma jini ya rikice ko jini ya yi kaza ko ya kaza. Duka dai mun karanta, wanda duk mai buƙata ya saurari karatuttukan baya insha Allah. Wannan alfaslul khamis, wannan fasali ne na biyar. Fil istihadati wa ahkamiha, fasali ne na biyar wanda zai mana bayani akan jinin istihada wa ahkamiha, da hukunce-hukuncen da yake tare da jinin al'ada. Kafin a shiga shine malai sai ya kawo mana mene shi istihada ma tukunna. Muna ta cewa istihada jinin ciwo, shi mene ma jinin? Shine malai ya ce al-istihada, shi jinin istihada istimraru damu alal mar'ati, shine wato continuation na jini, wato jini ya ta zuwa mace, bi haythu la yanqati'u anha, inda ba zai taɓa yanke mata ba, kawai yana ta zuwa kullum kullum tana jini, kullum jini, kullum jini, ba lokacin da yake yankewa, abadan, har abada. Ta wannan haka take tunda take kullum. Au ko kuma yanqati'u anha muddatan yasira, sai ka samu ko dai tana yin jini kullum ba yankewa, yau ta yi gobe, kullum haka rayuwar ta yake. Kuma ka samu mace wanda tana yi sai a ɗan samu ‘yan wasu kwanaki a cikin wata, misali kwana 2 ko 3 ko 4 ko 5, wanda ba su da yawa dai. Shine ma yake ce au yanqati anha, ko kuma jinin yana yanke mata muddatan yasira, ɗan wani lokaci kaɗan, kal yawmi wal yawmaini, kaman kwana 1 ko kwana 2, fi shahr, a cikin wata ɗaya. A cikin wata guda ya samu wata bai fi kwana 2 bane ko ɗaya ya jini yake yankewa, amma kullum tana cikin jini. Wannan jini ana ce masa istihada. Haka nan wata kullum jini take baya yankewa, kullum kullum haka, to shi ma sunansa jinin istihada, jinin ciwo. Wannan shine a taƙaice ma'anan istihada. Sannan kenan duk lokacin da muka ce istihada yanzu za a san me muke nufi. Malaka cewa fa dalilul halatul ula, dalilin yanayi na farko wacce misali jini yake zuwa mata kullum babu yankewa, ta ina aka samu? Malaka cewa ga dalili. Allati la yanqati anha dam, wacce jini ba tsaya ya baya yanke mata abadan, har abada, amma sabata fi sahihaini, dalili shine hadisin da aka rawaito daga Aisha, Allah kara mata yadda, qalat, take cewa qalat Fatimatu bintu Abi Hubaysh, Fatima yar gidan Abi Hubaysh take cewa li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, take faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni athuru, tace ni ina yin tsarki, wa fi riwayatin astahadu fala athur, afwan, inni la athur, take ni bana yin tsarki, haka take faɗa manzo Allah. Ma'ana kullun jinin ta yana zuwa, ita tana tunanin wannan jinin a shikenan jini ne na al'ada, kullum ba ta tsarki. Wa fi riwayatin, a wani riwaya kuma cewa ta yi astahadu fala athur, ina yin jinin istihada amma kuma bana tsarki, tsarki baya zuwa, amma na bi jini baya yankewa. Wani hadisi ne mai tsayi wanda za mu zo mu ga sauran shi a gaba, wanda na ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ake cewa a gaban hadisi shine take cewa Annabi, shin zan bar sallan ne? Sai Annabi yake cewa a'a, kar ki bar sallah, Wannan kawai wani jijiya ne yake samun mace, wato jijiya ne yake samun matsala ko rauni a cikin mace, sai kiga jini yana fitowa. Walakin da'i sala, sai annabi yake ce mata sai dai kawai zai daki bar sallah gwargwadon kwanakin da kike yin jinin al'ada, sannan sai ki yi sallah. Wannan wace misali za mu zo mu karanta breaking na bayan yanzu na kawo mana ƙarshen hadisin ne saboda mu fahimta kawai. Akwai hadisin a gaba wanda malam duk ya kawo su a kan gaba ne. Malam ke cewa dalilu halatul ula, halatul thaniya, dalili kuma ne yanayi na biyu wacce allati la yanqati'u damu anha, la yanqati'u damu anha, wacce jini baya yanke mata illa yasiran, sai in wasu kwanaki. Dalilin wannan shine hadithu Hamna binti Jahash, hadisin Hamna yar gidan Jahash, haythu ja'at ila Nabi sallama faqalat, lokacin da ta zo wajen manzon sallama take cewa ya Rasulullah, ya manzon Allah, inni astahadu haidatan kabiratan shadida. Tace ni ba ina yin jinin al'ada, abuna ita jinin al'ada ma ta ɗauka, tace ina yin jinin al'ada jini mai yawa sosai sosai. To wannan hadisin shi ma yana da tsayi, za mu zo mu karanta sauran shi a gaba, ya annabi yake ce mata ta yi da sauransu. Yanzu malam yana ba mu dalili ne ana samun mace wanda take iya jinin al'ada wanda baya yanke kullum, ita tunda take ma tunda ya fara ma kullum ita jini, kullum jini yana jikinta, ana samun haka. Sai ka mana hadisi muka gani. Sannan kuma ana samun mace da jini a wata bai fi ta yi kwana ɗaya ko biyu ba jini ya yanke, amma duk kwanakin shi ma jini yana zuwa, yana ɗan yanke a lokaci kaɗan, wancan kuma baya yanke kwata kwata. Ina fatan mun gane. Malam ke ce ahwalul mustahada, yanayi da mai jinin al'ada take shiga ciki, misali yanayi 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 shine malam ke ce lil mustahadati salatu halat, ita mai jinin al'ada tana da yanayi guda uku. Alhalatul ula, yanayi na farko, an yakuna laha haidun ma'lumun qabla al-istihada. Yanayi na farko shine a samu mace da tun kafin nan istihada ya fara zuwa mata, da tana da asalin kwanakin da ta saba yi, ta saba yi yan kwanaki da ta sani, amma kwatsam kawai daga baya sai jini kullum jini kullum jini ba ranar yankewa. Malaika ta fa hadhihi tarji'u ila muddati haidiha, irin wannan matar za ta koma ne, za ta koma lissafin nin al'adan da ta saba yi, al-ma'lum sanani, as-sabiq wanda take a baya kenan. Fa tajlisu fiha, sai ta zauna a wannan kwanakin, wa yathbutu laha ahkamul haid, sai jinin al'ada a wato hukunce hukuncen jinin al'ada ya samu. Wato hukunce hukuncen jinin al'ada ya zama to ya tabbata kanta. Wa ma adaha istihada, abinda ba shi nan kwanakin ba sunansa istihada, saboda ahkamul mu'ada, wato sai a tabbatar mata da hukuncin mai jinin istihada. Malam zai ba misali saboda mu fahimta. Misalu zalik, malam ya ce misalin wannan, imra'atun, mace ce, kana ya'tiha al-hayd, jinin al'ada kan ce yana zuwa mata 6 ashhurin min awwali kulli shahr. Mu fahimci wannan misalin sosai, shi za mu fahimci wannan gaba ta farko da malam, yanayi na farko da mai jinin al'ada take tsintan kanta, ko mai jinin istihada take tsintan kanta. Malam yake cewa mace ce jini yana zuwa mata duk wata, tana yin kwana 6 a ƙarshen, misali a farkon kowane wata tana yin kwana 6. Summa tara'at alaiha al-istihada, sannan kawai kwatsam sai jinin istihada yake zuwa mata. Tana yin jinin al'ada kwana 6 kowane farkon wata, mun fahimta? Sai daga baya kawai sai jinin istihada ya bijiro mata, kawai bagatatan ya zo mata, kuma da ya fara zuwa shikenan kullum yana zuwa, wata ɗaya ne bai daina ba, biyu ne bai, shikenan haka kawai ta ci gaba da jinin al'ada yana zuwa. Fasarar damu yatiha bistimrar, sai kawai jini ya ci gaba da zuwa mata. Fa yakunu haiduha, irin wannan matar Jinin al'adanta zai zama sittatu ayyam, kawai zai zama kwana 6 ne kawai. Min awwal kulli shahr, kamar yadda ta saba a baya kenan, kwana ta ɗau kwana 6 nan ta gama. To ba jini kwana na bakwai ya zo, tun da dai damun jinin istihada ne bayan yanke mata kullum, kawai tana ɗaukan duk kwana 6n kowane farkon kowane wata shine jinin al'adan. Sauran kwanakin kuma kawai jinin istihada ne. Wancan jinin haida jinin al'ada ne, na bayan kuma sunansu jinin istihada. Ina fatan mun gane. Ma'ana a cikin kwanaki wata ɗaya za ta ci da kwanaki 6 na farko, tun da daman ta saba yawan kwanaki 6 na farko. Min malaka cewa ma adaha istihada, abin wannan ba kuma sunan shi istihada wanda ba kwana na shidan ba kenan. Li hadisi, wannan dalilin ko shine li hadisi Aisha radiyallahu anha, saboda hadisin da aka samu daga wurin Aisha, Allah ƙara mata yadda, take cewa anna Fatima binti Abi Hubaysh, lalle Fatima yar gida Abi Hubaysh take qalat, take cewa ya Rasulullah, ya manzon Allah, inni astahadu fala athur. Sai take cewa annabi, ni ba ina yin jinin al'ada amma kuma ba na yin tsarki. Astahadu shine tana yin jinin al'ada ko kuma jini yana zuwa mata amma kuma ba ta tsarki, ita haka take gani. Afa ad'u salah, take cewa annabi, to in bar sallah? Qala, sai manzo Allah yake cewa la, sai kar ki bar sallah, inna dhalika irqun, ko wannan jini wani jijiya ne da yake jini yake gangarowa, walakin da'i salah qadar al-ayyam allati kunti tahidina fiha. Annabi ke ce sai kawai zaki bar sallah ne gwargwadon yan kwanakin da kika kasance da kina jinin al'ada. Ma'ana ita daman ta kasance tana cikin jinin, tana yin jinin al'ada duk wata. Sai annabi ta tambaye shi wannan fatawan jini daga baya yake ta zuwa mata baya yankewa. Sai annabi ke cewa to ba za ki bar sallah ba, za ki bar sallah ne gwargwadon kwanakin jinin al'adan da kike yi na baya. Allah sa mu gane. Jinin al'adan da kike yi na baya shine za ta lissafa, in kwana 5 ne, in kwana 6 ne, in kwana kaza ne, iya adadin kwanakin da take yi kafin jinin istihada ya fara zuwa mata, adadin kwanakin da za ta yi. Summa ightasili, sannan sai ki wanka. Ma'ana bayan kin lissafa kwanaki shidan da misalin kwana 6 take yi, kin lissafa kwanaki shidan ki, sai ki wanka, wa salli, sai ki ci gaba da sallolin ki. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne, Bukhari ne ya rawaito shi a cikin Sahih Muslim kuma. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qala li ummi Habibata binti Jahsh, ya faɗa wa ummi Habiba yar gidan Jahash cewa um kufi qadra ma kanat tahbisuki hadataki, ki wato ki ci ki tsaya gwargwadon yanda jinin al'adan ki yake tsayar da ke. Misali in da jinin al'adan ta yana tsayar da ita kwana 6, to ya ta tsaya kwana 6n ta. Sun makhtasili, sai ki ci gaba da wanke kanki, ko da jini yana zuwa shikenan ki ci gaba da wankan ki, abin nan afwan, yake wankan ki, ki ci gaba da sallolin ki, salli sai ki sallolin ki. Fa ala hada, ya ce a wannan dalilin tajlisul mustahada, ita wannan mai jinin al'adan za ta ci gaba da zama allati la haidun, wanda take da jinin al'ada, mana da tana yin jinin al'ada, daga baya ne jinin al'adan ya daina zuwa. Allati la haidun ma'luma, da tana da jinin al'adan ta sananne, qadar haidaha, gwargwadon kwanakin jinin al'adan da take, thumma tagtasilu wa tusalli, sannan ta yi wanka ta yi sallah, wala tubali bidami hina aidin, sannan ba za ta damu da wato da jini wannan jinin ba a wannan lokacin, kawai za ta ci gaba da ibadodinta. Wannan a taƙaice shine mun fara taɓa abin da ya shafi jinin al'ada. Na ɗauka za mu samu mu ƙarasa shi a jinin istihada. Na ɗauka za mu samu mu ƙarasa mu lokaci ba zai ba mu dama ba. Saboda haka za mu tsaya a nan a wannan yanayi na farko wanda muka karanta yanzu. Insha Allahu ta'ala next za mu tashi a yanayi na biyu wanda yake zuwa mai jinin al'ada. Shin idan wacce misali kawai ba ta da wasu kwanaki na jinin al'ada da ta saba ba ta sani ba, kawai tun farkon jinin al'adanta ya zo mata, A jini ya zo mata ne kawai farkon zuwan shi baya yankewa, tun farkon rayuwanta da jini ya fara zuwa shikenan, kullum jini, kullum jini, ba ranar tsarki. Ya za ta yi? Ita ma za ta bar sallah ne? A ce shikenan ita ba ta ba, ita ba sallah, ko kuma akwai yanda za ta yi ko? To shine za mu zo mu karanta a karatunmu na gaba bi idnillahi ta'ala. Allah mai kowa mai komai in ya kai mu da rai da lafiya, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wannan shine karatunmu na wannan sati. Sai mun haɗu a sati na gaba in Allah kai mu. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasashenmu na musulmai gabaki ɗaya. Allah ya wa shugabanninmu jagoranci, ya riƙa hannayensu, ya ɗaura su a kan daidai, kuskure da suke kuma Allah ganar da su, daidai da suke kuma Allah taimake su, ya ba su ikon wa sauke nauyi da yake kansu. Yanayin rayuwa da muke ciki, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya gafarta mana laifukanmu, Allah kada ya dube mu da zunubanmu da muke aikatawa, ya gafarta mana, ya kawo mana sauƙin rayuwa. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Bayan duk wanda yake da wani tambaya game da karatukan da muke yi, zai turo a namba wanda muke sa a cikin group namu na WhatsApp, zai turo tambayansa, insha Allah za a amsa gwargwadon hali. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.